Muna kira ga gwamnatin jihar Kano, matuƙar kwamitin shura na malaman jihar Kano sun tabbatar da samun shi da wannan laifi na jingina wasu kalamai na ɓatanci da rashin ladabi ga fiyayyen halitta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To muna kira zuwa ga gwamna da ya gaggauta tasa ƙeyar Lawai Sha'aibu Triumph zuwa kotun addinin Musulunci domin fuskantar hukuncin laifinsa daidai da abin da ya aikata. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf. A madadin dukkan 'yan uwa mabiya littafin Qur'ani na kowane lungu da saƙo na jihar Kano, muna isar da wannan saƙo kai tsaye zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf. Bayan gaisuwa da fatan alkhairi a cikin girmamawa, muna kira ga gwamna da ya tsaya tsayin daka domin ganin an yi wa al'ummar Kano adalci akan korafin da suka shigar akan wani malami da ake zargin yayi kalamai na ɓatanci da cin mutunci ga janabi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato mai suna Lawai Shu'aibu Triumph. Muna kira ga gwamnatin jihar Kano, matuƙar kwamitin shura na malaman jihar Kano sun tabbatar da samun shi da wannan laifi na jingina wasu kalamai na ɓatanci da rashin ladabi ga fiyayyen halitta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To muna kira zuwa ga gwamna da ya gaggauta tasa ƙeyar Lawai Sha'aibu Triumph zuwa kotun addinin Musulunci domin fuskantar hukuncin laifinsa daidai da abin da ya aikata, ba tare da shigar da siyasa a cikin lamarin sha'anin shari'a ba. Muna kira zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano, ƙin tsayuwa akan tabbatar da an yi wannan shari'a, inda gurfanar da shi a kotu har zuwa yanke mashi hukunci, ƙin tsayuwa akan hakan, ƙin jajircewa akan hakan zai haifar da rasa dukkanin ƙuri'unmu da mazanmu da matanmu da manyanmu da samarinmu. Ba za mu ƙara ma ƙuri'a akan kujerarka a zaɓe mai zuwa ba, matuƙar baka tsaya tsayin daka akan wannan shari'ar ganin cewa an yanke ma wannan malami hukunci akan abin da ya aikata kamar yadda a dokoki suka tanada. Domin mu al'ummar jihar Kano ba za mu zaɓi shugaban da ba zai tsaya tsare mana mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan ita ce matsayarmu a madadin dukkan 'yan uwa mabiya Ƙur'ani na ciki da wajen jihar Kano. Ni kuwa a madadina ina tunatar da mai girma gwamnan jihar Kano akan da ya tsaya adalci, ya kalli wannan lamari kuma ya tabbatar da an yi wa al'umma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na jihar Kano adalci akan abin da aka cutar da su akan shi. Ya mai girma gwamna, idan har ka kasa cika ma al'ummar jihar Kano wannan korafin da suka yi da kuma ganin cewa an ɗauki hukunci akan wannan malami, to tabbas ƙuri'un dukkan 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba su akan kujerarka a zaɓen 2027. Ƙuri'un dukkan mabiya ɗariƙar Ƙadiriyya na jihar Kano babu ƙuri'unsu a kujerarka a zaɓe mai zuwa na 2027, domin masoya manzon Allah ne. Ƙuri'un dukkan 'yan Shi'a da ke a faɗin jihar Kano, to ka tabbatar da cewa babu ƙuri'unsu a zaɓen kujerarka a 2027 zaɓe mai zuwa, domin su ma masoya manzon Allah ne. Sa'annan kuma babu kuma ƙuri'un nagartattun ahlus sunna, 'yan Izala nagartattun, ba miyagun ba, banda masu zagin Annabi. Akwai masu zagin Annabi, akwai masu zagin Annabi. To ba ka da ƙuri'u na nagartattun 'yan Izala waɗanda suke kishin a taɓa Annabi. To da haka muna kira gare ka, mai girma gwamna, ka ɗauki hukuncin da ya dace bisa ga tsari na shari'a ta addinin Musulunci.